Ka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki ka kan mana, ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba ne?
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka. Duka ɗauka.
Munafuka, fito ki gani, manyan ki ne suka zo.
Tsaya ka jinin ki ya hau. Ku zo ku tambaya anti ta gaya muku.
Zan iya ɓadda kai da kai da iyalinka.
Ƙarya kake yi.
Idan wani abu kuke buƙata, ku faɗa mana a baku. Fasikai, azzalumai.
Lokacin sa ne.
Kaddara ta ce ta taho da hakan, yaya za da yi? Matar mahaifina ba ta son ganina, raina yana.
Kai, zo nan, zo nan. Kai, zo nan. Kai ba kai ne na wajen gidan su Kariman nan ba, makwatan su Kariman nan?
Wallahi ba ni.
Kai, kai, wajen na zare ka, na rantse da girman Allah ba kai ba ne. Ina ma magana kana wani kai ka san waye kuwa? Kai ba kai magana ba.
Ni ne ya karan jiya da.
To kuma ina kai na min da hankali, kai ka san waye kai? Kai ya maganan wannan ba wannan na gidan su Kariman nan ya mutu ne ko kuma yana raye ne har yanzu?
Ya kusa mutuwa dai, amma yana can babban asibitin birnin.
Bai mutu ba kenan. Wani ƙauren walin? Wani ƙauren walin? Wani ƙauren walin nake tambayar ka?
Babban birnin na kusa da Kudan.
Kudan, okay, ƙauren wali dai wannan garin ne wanda nake ji ana magana shi. To ai normal ne, kwanan shi sai ya ƙare, sai na ƙarasar da shi. To kai ya Karima tana gidan ne?
An ce ta tafi wajen inna.
Wani to ko kai man hada da kai dare nan wayo kai. Allah.
Alaikum salam. Alhamdulillah.
Wanda ya buge shi ɗin nan ya iya duka gaskiya.
Dokta, amma fa cikin dare yana zabura yana firgita.
Ai ya daku ne, amma ina baban naku?
Gaskiya dokta, har yanzu bai ƙaraso ba. Yawwa dokta, a ƙanin mu nan ma ƙaraso.
Ya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Na baba?
Yana baya. Daga aika ne, aiken na gidan mai gari ne wallahi ya ta nan.
Yawwa, da baban naku bai zo ba, to yanzu ya maganar mai gari da 'yan sanda da aka yi?
To, ni dai iya wajen mai gari aka tura ni, amma ga abin da mai gari ya ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke sallama?
Ni ne.
Inda fitowa mai gari. Ah, mati miƙe miƙe. Ai mu da ku, ai mu da ku duk ɗaya ne ai. Ko da yake kai shekaran jiya ka dawo ko jiya baka san labarin ba, amma dai lafiya.
Babanmu ne ya aiko ni wallahi.
Baban ku ko baban su Karima?
A baban su Karima ka san baya nan wallahi, ya yi tafiya.
To, lafiya?
Baban su Karima ya yi tafiya, bakon nan na gidan su Karima shine mai dawa ya buge shi da gora, yanzu ma haka yana asibiti.
Asibiti?
Asibiti.
Wata kan yanzu in na fahimce ka dai mai gidan ku ne ya turo ka ka zo ka faɗa wa mai gari, kuma ka je, to ka je gidan mai garin?
Eh, na je gidan mai gari baya nan, sai na yo gidanka.
Ha, to ai daman ai yanzu mai gari.
Okay, okay, to.
Ai ni ne yanzu kafin ya dawo ni. To yanzu kar ka damu, ba ma sai ka je wajen 'yan sanda ba. Ka je kawai asibitin, ka ce wa likitan da baki na da yawu mana ai komai kawai.
To, insha
Da yawun mai gari, da yawuna, da yawun mai gari kawai. A je ai komai da yawun mai gari, kada ma ka je wajen 'yan sanda. Ba damuwa. Allah ya kiyaye. Yawwa, madalla, madalla, madalla.
Yawwa, to haka aka yi? Allah ya dafa mana. Amin. Allah ya ba su.
Mun gode.
To kai ina Karima?
Karima ai tunda abin da ya faru tana can tana ta rusa kuka. Karima tunda abin da ya faru ta tafi gidan inna. Allah, abin addu'ar da muke ma Allah sa a ce ba ta wuce Kudan ko Makarfi ba. Saboda bata san asibitin da aka kai ta.
Ai ko ban san ko ina ba, Allah za ta tattaba.
Amin.
Kaddara ta ce ta taho da hakan. Yaya za da yi?
Salamu alaikum.
Kai ma Allah lafiya.
Ina nan ne asibitin Ƙaurar Wali, shahararren asibitin da ake faɗa. Na zo duba wata mara lafiya ne a ciki.
Wace ce daga ina? Kuma ni ban gane ka ba.
Mata abokina ne, kuma ya ce ma a kwantar da ita. Kwana 3 bai zo gurin aiki ba, ya ce min a cikin na kwantar da ita. Na kira shi, na kira shi bai ɗaga wayar shi. Waya na ɗauke, kuma mota na ta lalace, ka san daga inda na taho ne kake ƙoƙarin hana ni shiga?
Waye shi mijin nata? Kwatanta mun shi ko zan gane.
Kai mijin nata?
Okay, na hanyar.
Yau jikin da sauƙi ga shi har an samu dama kana tashi kana ɗan jingina da kanka. To, kawo lafiya. To, wallahi kullum a haka kake.
Ni ne faɗa a cikin nan. Amma dai bara dai ka ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkan ku. Wajibi. An da ya duba nan, na kan duba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barkan ku. Ya mai jiki?
To, gashi nan dai jikin da sauƙi wallahi.
Dan baba ta. Kaga wa kake nema ne? Ai, la ilaha illallah, wa nake gani haka? La ilaha. Alhaji, Alhaji, me nake gani haka? Alhaji, me ya kawo ka nan? Me ya same ka haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji.
Dama ka san shi ne?
Alhaji, me ya kawo ka nan? Muna ta neman ka. Ina ka shiga ne?
Dama kun san juna ne?
Ina ka gani ana ta neman ka.
Malam, ka san shi ne kake ta mana tun da ina ta magana kake ta mana iskancin banza?
Na san shi mana. Na san shi, ni kuwa na san shi.
Yawwa, barawo ne? To dan iska ne? To waye shi?
Mutumin arziki ne fa, na san shi. Kana son ka san waye shi?
Tabbas.
Bara in baka labari. Ka san ɗan gidan waye ko shi? Ka san tarin dukiyar da kamfanonin da suke da shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku har kullum Mr. Nauyi.
Ina farin cikin sanar da ku cewa wannan shahararren fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jira, ake ta magana yaushe za a dawo, yaushe za a dawo, Kaddara Ta Ce. To mun dawo. Insha Allah episode 3 yana nan mun ɗaura muku shi a Mr. Nauyi TV. Sai ku garzaya ku je ku danna mana subscribing, ku taɓa mana alaman ƙararrawa domin gani da ji daga mun ɗaura. Za ku sha mamaki dan an ƙaro iskanci. Wallahi, hai, ina ai ba ma magana, Kaddara Ta Ce. Sai kun zo, sai kun zo, da fatan za mu nishaɗantar da ku. Naku har kullum Mr. Nauyi. Sai ku je ku garzaya Mr. Nauyi TV. Ku taɓa mana alaman ƙararrawa, ku taɓa mana subscribing domin ji da gani daga mun ɗaura. Mun gode, mun gode, mun gode.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofar ƙarfe babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gida ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Ba za ka taɓa samu na ba.
Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba.
Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba.
Kai! Ƙarya kike yi.
Taban ba zai taɓa gushewa ba.
Ɗan da ke cikin ki ɗana ne.
Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka ba ne ba.
Akan me zan yarda da ke?
Ka yarda da ni.
Maƙaryaciya.
Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni?
Na mutu ne da soyayyarki da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi miki?
Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba da ki.
Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah.
Ni zan raba ki da shi.
Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so?
Ta fi ƙarfin ka wallahi tallahi.
Kar ka sake samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta a haka.